Ki ba zan ƙara ba, matata, ki gane san ba laifi na ne ba.
Ni dai ka wuce ka bar ni, batun ka ba za ne ba. Zama dai a gidanka samsam ba zan sake ba.
Eh, harshe da kin ga suna iya saɓawa, zamani ya zo a baya sukan iya shiryawa. Yau dai gare ki na zo don ki yafewa, na duko ƙafafuwa na ba zan sake ba.
Wai meye kake nufi ne? Ni ban gane ba. Zama dai a gidanka na ce ba zan sake ba. Duka a gidanka, kyara, zagi na karɓa. A dalilin sabuwar amarya ni baka ƙyale ba.
Laifi na ina sani, kuma yau duka na lura. Rashin ki a cikin gidan nan walla akwai kura. Ko dan darajar diyarmu da ɗan muki saurara. Ki juyo tafiyar ki guna akwai wahala babba.
Girma laifin da kai mini ba na zama ne ba. A baya ka nuna ba wata in ba ni ce ba. A kwana a tashi kai amarya ban ce dan me ba. Ƙarshe ma ka sake ni, kaga zama ba za ne ba.
Eh, lallai mun yi zama na amana, na yarda. Ha'inci cuta a gona ba kai na shaida. Amma san zuciya ya sa na yi kuskunda. Ki yafe, in ba hakan ba ba za na yi lastin ba. Tashi ɗaya sai na auro mai bumbo kaye, ta zo nan kwata mai da mu tamkar wasu wawaye. Ba wani mai tanka mata a gidan koshi waye, domin an ka faɗa mun ba zan ƙyale ba. Mulkin ta take tana juya ni kamar waina. Matata da mutan gida ba sa gane kaina, domin duta asirce kowa ta yi tsiya guna. Ta sadu na firgice tamkar ba ni ne ba. Yau dai Allah ya sa komai ta ya sauka, asirin da ta mun ta je na barta da mai doka. Wannan kaddara ta kai na ce kuma na ɗauka. Matata, dawo mu zauna mimiki maraba. Sannan mun yi addu'a mun gode Allahnmu, sarki ikonsa ne ke sarrafa aikinmu, shi ke sanya jarabawa har a iyalinmu.